Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 4. Haba ya Ado, me naka da lalle sai ka ji me nace? Cewa ne Allah ya saka samu ta sarka yallan a hanya ka aure ta koma huta da hayaniyar safe. Tsaki kawai ya ja, dan ya san muddin ya ce zai biyo Sufi, to ba shakka zai iya sa jininsa ya hau sama da 200. Kayansa na bautar ƙasa da ke sanye jikinsa yake kakkaɓe ƙura. Kallonsa gida Sufi ya sheƙi da dariyar tsokana, wata kan tana kan hayaƙi, kuma nan gani nan bari. Ato, wane biri in ji ɗan giwa? Harara ta galla masa dan ta san da ita yake. Innan mu na tafi. Cikin basarwa da nuna kara irin ta dan fara ta ce to. Can kasaran da Allah kaɗai san irin tarin addu'o'in da ta yi. Gab da zai wuce ta yi tsaya cike da tsokana. Momin su na tafi. Banza ta da shi. Baki ji ba momin su, na ce miki na tafi. Don ubanka aikenka ne? Ka fita daga sabgata Ado. Dariya tsokana ya fice, tsaki tai, inda sabo sun saba tsakaninta da shi kullum, ya maida ta kamar kanwar kakarsa. Fitowar Jasara daga ban ɗakin su ne yasa Sufi afkawa ciki. A ƙa'ida ba shine kan layi ba, asalin halayyar su ce ojoro kullum safiya sai an yi da shi. Shiga sai tunzura antibaby da take kan layi, ta hau surfa mishi a sharɗin maguzawa. Yana daga cikin ban ɗakin yana ramawa, dan shi warki ne daidai gugun kowane ɗan iska. Iyayen na jin su ba wanda ya tanka. Wannan wata al'ada ce ta gidan ba wanda ake girmamawa in ka ɗauke babban wansa Ado. Sai ko mahaifinsa shi ma sama-sama, dan shi mutum ne mai kau da kai. Al'adar gidan ba inda labarin ta bai kai ba a cikin unguwar. Don kowa ya san ba su da mutunci, kullum ne sai an raba hali. In har ba 'ya'yan ne ke yi da kansu ba to tabbas uban ne da momin su. Duk da ba a taɓa raba faɗa da uwar gidan ba, dan ita tana da matuƙar haƙuri da kau da kai. Har su fiye gama wankan suna zage-zage shi da bebi, fitowarsa ta shige. Sagira da take gefe ta galla masa harara, banza mara aji. Dariyar renin wayoyi, akwai mara aji irin ki Sagira, kina yau daga ke sai ɗaurin ƙirji a cikin gida sannan kice dan gidan kike so? Idan ma yawon ne da sauƙi, hamami da samamin ki yafi komai zama miki da kima. Ki daure kiwa kanki karatun ta nutsu, amma kada wahalallen harshen ki ya ƙara lankwasa ya ce mini mara aji. Ya wuce ya butta tsaye da takaicin maganarsa, dan ma Allah ya sa daga ita sai shine kaɗai a wajen. 8 daidai Jisar ta gama shiryawa ta fito, jikinta sanye da uniform za ta je boko, muryar Sufi ta ji. Wai wai, zai ba mai farin Allah, yarinya baki farin banza ba, ina ganin wani gatawa. Ina kuke mata ku fito ku ga mace wacce ta amsa sunanta mace. Ku zo ku gane wa kanku yarinya mai adon gwal shimfiɗa cikin idanunta. Allah ya ja daren Jasara kanwata kuma aminiyata. Murmushi tai, Allah ya bar min yayi Sufi. Amin Zaiba, Allah ya kare ki daga masu hannun su ɗin koko. Momi ta dago kai ta kalle ta tana murmushi. Yar albarka kin fito? Eh momi. Afnan ce ta fito ita ma sanye cikin uniform ɗinta. Momi ni ma na fito. To me zan miki? Wuce ku tafi. Amma momi yanzu nan fa kika ce wa Jasara yar albarka. Cikin zakewa Sufi ya amsa. Kina da gaskiyar ki Afi. Momi ita ma tana jiran albarkarki. Kai ban san iskancin banza. A'a momi, Sufi ya katse ta. Idan har an taki gaskiya to yayi abin da ya dace. Cikin zumbar baki Afnan ta fice tana kwafa. Anti Ayes ce ta fito sanye da hijabi, ta rufe idanunta da bakin gilas. Cikin yanga da iya yi ta ce, mu je kada mu latti. Bin bayan da suka yi kamar yadda suka saba kullum. Suna tafi suna hira cikin nishadi, daga nesa suka hango Fati kawar Jasara. Anti Ummi ta ce, ga munafuka kawai ki zai ba. Wallahi yarinyar nan wata rana sai mun nada mata na jaki. Wallahi yarinyar nan wata rana sai mun nada mata na jaki in dai bata daina munafincin mu ba. Shegiyar fa yanzu in kika bibiya jiran mu take, wato ban taba ganin mace mai nacin ta ba. Ba abin da Jasara ta ce, dan duk gidan ita ce kaɗai bata shiga faɗan su ba. Tana da sauƙi da kuma sanyin hali. Gaba da ita Sufi ya ba su umarnin a ɗauke wa Fatin kai, ko ta yi magana kada su kula ta. Da sauri Fatin ta yi wajen su, dan Allah Jasara ki tsaya mu yi magana. Bata kalle ta ba balle ta bata amsa. Sufi ne galla mata rara. Ke kazzabiya jikar Ibn Salul. Ki wa Allah ki fita daga sabgar mu. Wai shin ana tarayya da dole ne? Ki ƙyale rayuwar mu mana, ki ba mu da rashin tarbiyyar da kika ce ba mu da ita. Hawaye ne sauko Fati cike da ƙarfin gwiwa ta ce, wallahi yayi Sufi ban ce haka ba, dan Allah ku yi haƙuri sharrin shedan ne. Bana jin daɗin zaman gaban nan, abin ya ishe ni. Banda abin ki jikar mai sayar da daddawa a kasuwa, idan abin ya ishe ki wani ne ya ce ki, ke kika janyo wa kanki. Ummi ce ta katse Sufi. Ni abin da ban gane ba, kina nufin mu ci gaba da mu'amala da ki duk da abin da kika yi mana? Mu kan mun ji ba mu da tarbiyya, amma ki sani ba ma maimaita aji. Na sani anti Momi, amma me ya amfanin gabar da muke? Ubangiji fa baya amsa ayyukanmu. La ha ilaha illallah, kun ji kuma. Kun ji wani sabon salo tuka tuwo da kibiya. Oh Allah mai iko, wato inda ranka ka sha kallo. In kana da rai wata rana zaka ga tattabara tana safarar kai mutane aikin haji. Dariya Afnan tai, shine ai yayi Sufi, ni ma na kasa tantance mai kunnuwa na ke ji. Wai munafiki ne ke wa'azin a daina gaba. Anti Momi ce ta katse su. Ke da Fati kina da sani har haka, amma kike da lokacin da zaki bata wajen gulmar sha'anin gidanmu? Shikenan, ba mu kalli tarin zunubin ki ba, mun kalli iyakar gaskiyar da kika faɗa mana. Mun yadda ba gaba tsakaninmu, amma kowa ya rayuwarsa hakan zai fi mana alkhairi. Sakin fuska Fatin ta yi. Na gode Anti Momi. Ki gode wa Allah Fati, sannan ki kiyaye harshen ki. Kallon ta Sufi yayi. Allah ya sa wannan ƙwallon na fuskar taki ba wasu kika yi wahalan naki ba. Suka naɗe ki har suka bar miki tabo haka raɗau raɗau. Yayi Sufi wallahi jiya da daddare na yi wani shege rikitaccen mafarki. Gaban Jasar yayi mummunan faɗuwa, da sauri ta juyo ta kalli fuskar Fati. Jikinta ya kama karkarwa, nan take tsoro da mamaki ya lulluɓe ta.
Tabbas tabbas marin da ta yi wa Fatima ne jiya a cikin mafarki. Shatin hannunta kwance cikin fuskar Fatin. Me yake faruwa da ita? Cikin fargaba Jasara ta ce, "To garin yaya haka? Ni kaina ba zan iya tunan komai ba, amma mama ta ce wataƙila ni da kaina ne ta marin fuskar tawa. Tunda in ba haka ba ya za a yi kai mafarkin duka sannan ka tashi ga shatin dukan, sannan baka iya tuna wanda ya dake ka ba, kin ga ba zai yiwu ba." Wata wawa ajiye zuciya Jasara ta saki tana mamakin wannan rikitaccen al'amari. Da yamma suka shirya fita kamar yadda suka saba ita da Sufi. Sai dai ayu Sufin ce mata su je mall, a nan ake haɗuwa da manyan gwasaki. Kwalliya ta ci sosai ta fito shar da ita, jikinta sanye cikin material blue da ya taimaka wa faranta ƙara fitowa. Ta yafa gilkalar kayan jikinta ya zauna ɗas, kayan sun fito da kyakkyawar halittarta. Babban mall suka je, duk da ba wani abin za su siya ba sai man shampo. Mall ɗin cike yake, mutane manya-manya kowa na sha'anin gabansa. Muryar mace suka je ta yi masa sallama, a tare suka kalle ta. Kallon kallo suka yi da Jasara, kowace na wa kowa kallon sani, cikin mamaki da alhini matar ta ce, "Suna na Sara." Sufi ne zaro ido cike da mamakin Baturiya na Hausa. Kasa riƙewa ya a ransa, cikin tsegumi ya karkato da fuskarsa daidai sai kunnenta. Kin ga Baturiya na Hausa kamar jakar Kano. Kallon da Jasara ta jefe shi da shi ne yasa ya haɗiye sauran zancen. Murmushi ita ma Jasara ta yi. Suna na Jasara Bello Modibbo. A jiya zuciya Sara ta yi tana kallon ta sosai, tana jin wani iri a ranta. Miƙa mata hannu ta yi, Jasara ta amshe suka gaisa. Ganin kallon da mata ke wa Jasara ya sa su fi yin magana cike da burgewa. Baiwar Allah Sara, irin wannan kallo haka kamar kin santa? Ko dai dan kin ganta da fari irin naki. Gida kanta ta yi ta kalli Sufi tana mamakin yadda yake magana cike da kwarkwasa. Please, wani yare ce ke? Sara ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni ba Fulatana ce. A jiya zuciya Sara ta yi cikin jimami da tausayawa kanta. Ki yi haƙuri Jasara, kallon ki ne na ji kamar na san ki tunda kuka zo wajen nan. Da na ƙaraso kusa da ke sai na ga fuskar ki ta so ta yi kama da yarinya ta da ta rasu. Kwana 2 bayan na haife ta, yanzu shekara 18 kenan. Kun yi kama musamman idanuwanku. Wata shaiɗaniyar dariya Sufi yayi. Kai amma wannan mata da kulafuci kike. Yaushe za ki iya tantance kamanni? Haba, there is no kamanni. How can you mix your small child and baligatin like this? Ke ma kin san it's not impossible. Da wani irin mamaki Sara ke kallon sa don san bata fahimci zancen nasa ba. Gida kanta kawai ta yi. Kafin ta yi magana mijinta ya ƙaraso wajen, hannunsa riƙe da yaro ɗan shekara 10. Ganin sa yasa ta yi musu sallama ta bayan mijinta tana waiwayo su. Bayan sun bar wajen Sufi ya kalli Jasara ya juya baki. Kin ga daga yi musu yaran su ta gane, mu din ba na wasa ba ne. Ni suna na Safwan Bello Modibo, in kun so ku ce mini Sufi duk zana amsa. Ni fatake na aji ne Allah ya bani, shi yasa yayi Ado duk ya tsane ni. Ado da ke guga kaushi a tsakiyar gida ya taka ta haɗa da waigowa cikin mamaki ya ce, Sufi, me kake nufi da wannan waƙar? Don uban ka bai ci kake min komi. Cikin zara ido ta tafi hannu ya ce, Ni shegiya in ji ɗan Daudu. Wane mutum balle aljani? In ka ji haushi Allah ya huce ran yayan gidanmu. Sadda kansa ƙasa yi, Safwan kana da abin mamaki, amma ka fahimci gyara kayanka ba zai zama sauke maraba ba. Burin kowane mai hankali a ce na sana tsatsi ne. Sai da Safwan ya harara bayan sa ya taɓe baki sannan ya ce, Wannan haka yake mai digiri, ka hau ka sauke digirin ka wuce masu yawo daga su sai fellon zani. Ya galla wasu gida harara da ke zaune tana cin dumami, jikinta ɗaure da ɗaurin ƙirji. Sun kai ta kanta kawai ta yi, ta rasa gane mai ta yi wa Sufi ya saka ta a gaba. Karkata kai Sufi yana kallon yaya Ado da ya gama goge kaushin. Wai, dalli, yaya Ado wannan kafa kamar ta sabuwar amaryar Larabawa? Kaga wani sheƙi da walwali da take? Gaskiya da a ce kai mace ne ba abin da zai hana mu ringa kiranka da antibiotic. Shiru ya bai tanka masa ba, a ransa ya jawo shin haɗa sa da jinsin mata da yi. Sai dai shirin shi ya fi, dan ba kasafai cika son shiga shirginsa ba. Jasara ce ta fito daga ɗaki jikinta a sanye, kanta ba ɗan kwali, hannunta riƙe da waya. Zama ta yi kusa da inda da ke yankan farce, duk surutan da Sufi yake suna jin sa ba wanda ya tanka masa saboda gudun bakan maganarsa. Jasara Zaiba, yarinya mai zubin hurin aini. Allah ya baki ido da fari, ki juya abinki sarranki mai idon zinari. Gida kanta ta yi, san ba ta jin daɗin jikinta, don yau mafarkin da ta yi ya wula ta duniya gane inda al'amuran ta suka dosa. Ganin ta yi tsilmi cikin wasu irin halittu sai yaƙi take cike da gwaninta da ƙwarewa. Ita da ko faɗa ba ta da shi ya aka ta iya faɗan ta kofi. Gaskiya tana ji a jikinta ba ta da lafiya. Inna ce ta katse ta, kawo hannunki na yanke miki farce. Mika mata hannun ta cike da kulawa inna ta kalle ta. Baki da lafiya ne Jasara? Kakalo murmushi ta tana girgiza kai. Lafiya ta lau inna. Kawai dai sha'anin yau da gobe ne. Muryar Sufi ne da kido don kunnenta. Zai bakin ƙarasa karanta Nobel ɗin nan kuwa? Da sauri ta sake fuska. Kwara da ka tuna min da ni na mance ma da shi. Antummi ce ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da hand out. Kai jama'a, boko shegiya ce wallahi. Haba kullum kana fama da karatu? Cike da zaƙuwa Sufi ya ce, "Yawwa anti baby, da Allah taimaka ki zando min Nobel mai zafin gaske, irin wanda zan ji ana zuba soyayya ana zuba ƙarya." Harara ta galla masa, kai baka da aiki sai karatun Nobel. To ina da shi amma ba zan tura ba. Ki da Allah banza, baki da abin da mutum zai ce ki bashi in ba tura Nobel ɗin ba. Anti Ummi in kina da shi turo min. Ina ji ka gama yi mata rashin kunya sannan in tura maka? Rashin kunyan me? Baby shekara nawa ta ban? Dududu ya fi shekara 1 da watanni? Ko dai mi ba sa aka bace Sufi. Mummy da ke gefe ta ɗago kai cike da jin haushin su. To taron dangi za ku yi masa? Da mamaki Ummi ta ce, me abin taron dangi a nan Momi? In ba taron dangi ba me daga magana kin hayyo masa kina kare yar uwarki? Da sauri Sufi ya tsayar da ita.
A'a mumi, wannan faɗa ne na sisters da sisters. Abin duk mu imu ne, ki ban mu ci kanmu da kanmu. Bai kamata ku ƙwallaye ku sa mana baki ba. Sororote da mamaki, me kake nufi da hakan? Sagira da ke gefe ta kwashe da dariya, yana nufin ku tsofaffi. Wata uwa harara ta jefa Sagira da shi. Ki shiga hankalinki Sagira, ni sa wasan ki ce don ubanki? A'a mumi, ni fa ba ni na faɗa ba, akan me zaki ga laifi na alhalin Sufi ne yi magana? Ko dan shi dan gata ne, to ni ma ai da gatan nawa ba bola aka ɗauko ni ba. Rashin kunya zaki min? Fitsararriya mara kunya. Haba momi, bai kamata kullum ake jin ki da yara ba. Dan Allah ki ba sarki ƙyale ta, indai wacce mai ramin mai kafaɗa ce daidai nake da ita. Shiru Sagira ta yi dan tana gudun faɗa da Sufi, musamman lokacin da yayi Ado yake gida. Fitowa Adon yayi bayan ya caɓa kwalliya yana zuba kamshi, hannunsa riƙe da ƙaramin agogo na mata. Yau waje Sara, kin ga agogo na gani mai kyau na siyo miki. Sakin fuska dai cike da jin daɗi ta ce, "Yaya Ado na wani kaɗai a gidan nan, yayi kyau sosai." Durƙusawa ya kama hannunta ya ɗaura mata agogon. Ya kalli farin hannunta yadda agogon ya zauna daram kamar dan ita aka kirkire sa. Afnan da ke gefe ta kalli agogon, haushi ya turnike ta. Cikin gunguni ta ce, "Wai mu ba a samu ba a ƙaunar mu ne? Kawai dan Jasar ta fi mu kyau kowa a gidan nan sai ringa bambanta mu da ita. Tsakani da Allah ya Ado, ai ka san ƴan mata kannanka a gidan nan mu shida ne. Sai ka siyo ɗaya kawai ka ba wacce ka ba ƙauna." Jikin ya Ado yi sanyi, girgiza kansa yana dariya. "Haba kanwata, me ne ɗaukan fushi haka da gaggawa? Kuma na kuna nan zan siyo muku insha Allah." Ta ce ta tashi ta shige ɗaki. Sallama yaro ce ta sa suka amsa gaba ɗayansu. Wai ana kiran Jasara, in ji Sani ɗan iya. Mami ta saki ashar cikin ulwa ta ce, "Wani ɗan iyan? Dan uwarsa me ci mai bawa ƴata? Ka je ka ce ba za ta zo ba. Banda iskanci har ubansa ɗan iya mutu babu uwar da ya tsinana. Gadon uban mai barwa ƴaƴan banda karafan tsohon mota. Lalle yaron cikakken ɗan iska ne. Ya kalli mace har mace ce a kira masa ita. Shege ko ubansa haka yi ƙari a tsiya. Motar da yake takama da ita ma ko a dacin in ta mutu ba ta tashi sai mutum 10 sun kawo agaji da turi. Manya shida yara biyar, kafin ta tashi sai an yi tafiyan mintuna. Waye bai san haba Asabe, wannan wani irin zayyana ne haka? Kin ga fa yaron bai tafi ba kuma dan gidan yaya Sanin ne. To kan wasu des, ƙarya na faɗa? Ki ma kan kin san gidan sati sati ake jefa daddawa ɗaya a miya. Akan me bazan magana ba, ko dan kin ga ba ake ce a kira ba. Maganar Allah Laure kina shiga min hanci da kudindini." Ta karasa tana hararta. Ummi ranta ya ɓaci sosai. "Inda me yasa kika yi magana? Dan Allah ki shiru." To ke yar iska, in ba da shirin ba duka na za ta yi? Ko ke uwarta ce da zaki shiga mata? Sannan mai uwa ni ma na haifa. Na dire huɗu zagada zagadan yara waɗanda suka fi ki komai. Dan wallahi ko Afnan ta fi mummunar fuska ki kyau. Allah ya baki haƙuri momi. Mummun ta faɗa cike da kosawa da halin momin. A ranta kawai tana isa ta ci darajar ƴaƴanta, da sai ta wanke wa matan nan daudar da ke kanta. Karamar ƴar iska ce ke ashe. To daga yau in ina magana da uwarki kada na ƙara jin bakin ki. Laure da take a tsorace ta yi magana. A yi haƙuri dai, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Gaba ɗayan sai da innan ta ba su tausayi, musamman Jasara. Haka suka yi shiru don kuwa shaka momi yake in ka ɗauki Ado da Sagira ita ma ba koyaushe ba. Da yamma suka shirya kamar yadda suka saba fita duk weekend. Kwalliya zai baki tamkar za ta gasa sarauniyar kyau. Suka hau abin hawan da zai kai su GRA inda Antatani take aikatau. Wannan tsarin na momin su ne don ta ce kaflayin babu mai arzikin da za ta iya bashi Jasara. A can ne kawai Jasara za ta haɗu da daidai ita. Sam zuciyar Jasara ba ta ƙauna wannan al'ada. Ita kaɗai ta san baƙin cikin da take ji. Ta yi samari kala-kala masu kuɗi kansu da 'ya'yansu. Wasu da gaske santa suke da aure, wasu kuma da watsewa. Ba irin kuɗin da bata tara ta baiwa mumin su ba, kuma har a yau mumin ta ƙi ta hakura ta ƙyale ta. Duk da ta san ba wanda take so sai Anas ɗan gidan Alhaji Mati, wanda suke a bayan layinsu. Ta rasa gane me laifin Anas. Mutum ne kamuli waye wanda surutun mutane ba sa gabansa. Ba irin sharin da ba a yi masa a unguwa, har iskanci an zarge ta da shi. Hakan bai sa ya janye kudurinsa akan ta ba. Duk wanda yanda mumin ta sha kiransa ta yi masa tatas akan ya rabu da Jasra, sai dai sun koyar da kai ya bata haƙuri. Kaf tarihin gidansa da tarbiyyarsu ba wacce Anas bai sani ba, dan Fatima munafukarta ta faɗa masa komai, ya kuma amince ya ce ita kawai yake so ba 'yan gidansu ba. Zazzaga irin ta yayi Sufi ba wacce bai wa Anas ba, amma har gobe ya gan shi sai ya gaishe shi, duk da cewa Anas din ya girma Sufin nesa ba kusa ba. Tana son yi wa mumin ta wa'azi akan wannan halin tana tsoro, ba kuma ta son ta zama mara biyayya ga uwa. Ita ba ma wannan ba, yanzu babban matsalar ta munanan mafarkan da take yi, wanda hajjin kanta take yi kamar wata halitta daban. Anya ba a cikin tarkacen samarin da ta ci kuɗin su ta haɗu da aljanin da yake mata wasa da imani da hankalinta ba? Wannan mummunan mafarki ya ishe ta. Jasra, ke zai ba? A firgice ta kalle sa da fuskarta da ke cike da damuwa baro-baro. Kallon ta jikinsa a sanye, fito mun zo gidan. Fita ta yi biyo bayan ta bayan ya sallami mai keke napep ɗin. Jasra, me ke damin ki? Cik ta tsaya tana kallon sa kamar ta fashe da kuka. Yayi Sufi, akwai matsala. Ina jin tsoron wannan gantalin zuwa GRA. Ina gudun ranar da zan haɗu da aljani a cikin unguwan nan. Ka san adadin mutanen da na sani na ci kuɗin su? Ni kaina ban san yawan su ba. Shin baka jin kai ma ka gaji da al'adan nan? Haɗa rai kamar ba shi ba. Lalle Jasara har gobe shashasha ce ke. Ke kika samu ta har kika kusa da kula mahaukatan bariki? Wato shegin Anas ɗin ne ke hure miki kunne ko? Kada ka dora masa laifin da ba nasa ba. Ba za ku fahimci damuwata ba ko kaɗan. Amma mabi wata ran da na haukace za ku gane abin da nake nufi. Shewa Sufi yayi. Lalle yarinyar nan kice Laila Majnun kika koma. Akan sauran kike kanki fatan hauka? Ban ki ta take ba zai ba.
Amma ki sani namiji tamka alewa yake, wato daɗinsa da zaƙinsa mai wucewa ne a gurin ƴa mace. Yau yana gare ki, gobe yana ga ƴar uwarki. Ban ce kada ki so shi ba, amma ki taka a sannu. Yanzu duniya ba kowa kake dankawa amana ba. Kada ki yadda ki bari damuwa ko ɓacin rai wa kyakkyawar halitta ki sallama. Ki ci gaba da gara maza ki wawashe aljihunsu. Komai lokaci gare shi. Da an sami mai maƙudan salalla sai ki azama ki tafi ki aure sai ki kama sa da kyau. Ki ta sulluɓo kyawawan yara irin ki. Shikenan fa kamar fim zaki ji har an yi an gama. Idan ma surutun mutane ne to ki cire su a ranki. Dan wallahi mutane ko a cikin gida kike ba ki fita. Kullum kina yawo da hijab sai sun haɗa miki sharrin da kare ma ba zai ji ba. Kallon sa kawai take tana kisa ko dai ta bashi labarin abin da take yawan mafarki akai. Ko ta bashi ranta na faɗa mata ba zai taɓa fahimtar ta ba. To ko dai hauka take so mun taɓin yi. Limshi idanuwanta ta tana addu'a neman tsari daga wannan masifar da take jin tana ƙoƙarin tunkaro ta. Shiga tambasin gidan suka yi, babban ɗan gidan da bai wuce shekara 18 ba suka gani. Sama sama suka gaisa haɗe da tambayar sa ta ni. Ya ba su amsa da tana ciki, idan sa kan Jasara. Shi kam yana matuƙar ƙaunar mai kyawun idanuwan nan. Da sauri shike ɓangaren sai yana kwalawa mahaifiyarsa kira. Ummi, fito ki ga wannan mikin da nake baki labari, yar uwar mama ta ne. Allah ummi, in na karasa diploma nan ko kuna so ko ba kwa so sai na aure ta. Bayo ta saba jin shirman zantukansa akan yarinyar da har yau ta kasa zuwa ta ganta ba. Ta bai baki tai, wataƙila dai wata rana ta ce wata ni yarinyar ta shigo ta ganta. Kai tsaye ɓangaren boys quarters suka je. Ganin sai yasa ta tarbe su kamar yadda ta saba. Ba su wani jima ba Jasara ta miƙe akan su je gida, zazzaɓi take ji. Sun fito daga ɓangaren. Ƙarfi yaron yana sama ɗakin mamansa suna magana ya hango su. Da sauri ya ce, "Ummi, leƙo ki ga matar da zan aura." A lalace ta leƙo, ganin Jasara ya sa ta zabura da sauri. "Wannan ce yarinyar? Wannan ai uwarka ce." A zuciyarta salati take, tana addu'a Allah ya saka da baban yaron ya ga wannan tsaleliyar yarinyar. Dan ta san muddin ya ganta kashinta ya bushe, dan mugun tsohon maye ne akan mace kyakkyawa. Balle in ya kyallara ido ya gano talakawa ne. Daidai fitar su ƙofar gida suka ci karo da tsaliliyar motarsa. Yau shine karo na farko da suka fara cin karo da mai gidan. Gaishe shi suka yi amsa cike da rashin sani. Ganin haka Sufi ya ce, "Mun zo wajen Anti Tani ne." Sakin fuska yayi sosai yana jin daɗin ba wajen tsohuwar akwalan matarsa suka zo ba. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro kuɗin da bai san adadin su bai miƙa wa Sufi. Dama Sufin jira yake, tun ya sa hannu ya amshi haɗe da godiya suka fice. Kan hanya Sufi ke ta ƙirƙira dariya yana ba Jasar labarin yadda aka yi. "Kin ga irin shege kuwa zai ba? Wallahi yanda kika san idan halittun katun. Wai sai kallon ki yake na haɗe yawo kamar tsohon mai wace." Wani aka yi musu bata tsaya ba, dan dama ita bata tsayawa Sufi ke magana da duk wanda ke son magana da ita, muddin kuwa akan hanya ne. Waiwaiwa Sufi yayi, cirab idan sai sauka akan wani dan firit din mutum, zaune akan dan ƙarerriyar mota yana tukawa. Ko kallon sa mutumin bai bai bayan Jasara. Zuro kansa yayi mata sallama bata amsa ba. Daidai lokacin da Sufi ya karaso kusa da ita da sassarfa, cikin wata murya mara kan gado na cikin mota ya ce, "Lu'ulu'u, barkanki da wannan lokaci." Waiwaiwa ta kalle sa, a ranta ta amsa da yawa bauna. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi ne biyar. Domin in ban manta ba gobe hutu ne, kuma na san za ku min afuwa duk da ce ban kawo labari ba goben na huta. Duba da cewa jiya na ji a jikina. Ina matuƙar godiya bisa ga saƙonninku na jaje da fatan lafiya a gare ni. Alhamdulillah, lafiya ta samu. Allah ya saka da alkhairi. Na ga saƙonni ta WhatsApp, ta Instagram, ta comment kuma har ban samu dama amsa wa kowa ba domin ni kaina comment ɗin har mamaki ya bani. Ban san ta inda zan zauna fara amsa saƙonni sama da 500 da wani abu a lokaci ɗaya ba. Amma duka jimilla, dukan waɗanda suka aiko min da saƙon ya jiki da fatan lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, na gode sosai. Jiki kuma ya sauƙi alhamdulillah. Da yadda Allah ranar Asabar za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya sharing a group ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewarku a tashar tsakar gida.